Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, da uba ake ado, a kashi na biyu. Jumada tana kaiwa gacin yadda ya kamata, ta tsaya. Mahaifinta ya ce ta saka ma Zulaiha sauran. Zulaiha ta karasa aikin, aka rufa. Sannan suka gyara mara lafiyan aka shigar da ita, su kuma suka wuce wajen hutawa. Daga ita Zulaiha sun kasa magana, wai yau su ne suka gyara kamar aikin da ya fi ƙarfinsu, kuma ya zama successful, cike da nasara, don komai noma da yake har suka gama. Mahaifinta ofis ya wuce saboda ana kiran magariba, ya alwala ya wuce masallaci. Su ma masallacin suka nufa. Daga nan sai da suka sake biyawa kafe suka ci abinci. Dan da zuwan su shine suke karin kumallo. Saboda sun yi fitar safiya, daga zuwa kuma ayyuka suka fara gudanarwa. Yanzu kuma har cikin ya sake fafakewa. Darakta yana shiga ofis ɗinsa, likitan da suka ɗan samu hatsaniya da Dr. Ahmad ya bi shi. Cikin ɓacin rai ya sanarwa darakta abin da yake faruwa, ya ɗora da faɗin. Yanzu fi sabilillah ya samu bashi cikin asibitin nan yana abin da ya ga dama? Ta yaya za a ci wannan yarinya ita za ta karɓi ragaman wannan babban surgery ɗin? Wanda mu kanmu sai bayan mun daɗe da ba mu license muka fara jan ragamarsa. A hakan ma sai dai idan babu wani na sama da mu a wajen. Idan akwai sai dai mu yi haƙuri su ja. Wannan ai ne zai ja mana wajen yara. Su fara mana ganin mun kasa ba mu kai ba. Kuma wallahi yarinyar nan sai nan da shekara guda ya kamata a fara sakan mata ragama aiki. Kuma ba mu wannan babban aikin ba. Kawai ta wasa da rayukan al'umma saboda bai san abin da yake yi ba. Yana magana har ya gama darakta bai ce komai ba, ina nazari tukunna ya ce, "Yan surgery din ya zama successful?" Eh, ai ya san zai zama, shi ya saka ya sakan mata. To Dr. Mansur, ka gani yanzu babu abin da za mu iya akai. Da ma ce surgery ya samu matsala to shine za mu aika abin gaba. Amma yanzu ko mun kai shi gaba ya san hanyar da zai kare kansa. Kuma fa abin da baka sani ba shine Dr. Gida daga sama yake samun daurin gindi. Saboda ni daga gani ina matsayin acting director ne. Kawai shine director a baɗi ne. Ko na ba ake so za a yi daga sama sai dai na ji daga bakinsa ko ya kira ni ya bani umarnin abin da ya kamata. Yanzu wannan asibiti yana hannunsa ne baki ɗaya. Mu jira lokaci kawai. Tam ɗin da za mu samu mu kame shi a hannu. Da sai yayi da na sanin duk abin da yake aikata mana. Na fara jin ishin ishin daga wajensa cewa a wannan shekarar masu mallaki da wannan asibitin za su dawo ƙasar nan. Kuma na ƙara tabbatarwa da daga an fara gyara third floor. Da tabbacin hakan, da su za mu yi amfani wajen wargaza shi. Ni kaina ya daɗe na shige min hanyata, ya hana ni gaba ya hana ni baya. Ko likitocin asibitin, duk da cewa matsayina ya fi nasa a nan, girman da suke bashi ba sa bani. I'm looking forward to ranar da zan tarwatsa shi. Wanda zai san a baya ya wuce min iyaka da yawa. Ofa Dr. Mansur yayi. Idan lokacin ya zo duk wani taimako da kake nema kai tsaye ka neme ni zan baka shi. Na san za ka yi hakan dakta. Ina jiran lokacin, kai dai Allah ya kai mu ranar da zan ga Dr. Gidada a ƙasa. Za ka gani ko darakta, har inda ina raye sai na taimaka maka kaga wannan. Sun ɗauki lokaci suna tattaunawa, suna tattauna matsalar da suke fuskanta daga wajen dakta kafin nan suka yi sallama. Bayan sun yi sallar isha'i suka nufi durowar da suka ajiye kayansu. Bayan sun canza kaya suka nufi hanyar fita. Sai a sannan Cibada ta ciro wayarta, miss call kala-kala da na ummin da sistanta, har da na su Badiya. Sistanta ta fara kira a tunanin da ko ta zo asibiti neman ta ne. Baɗo, kin zo asibitin ne? Ta tambaya bayan ta amsa sallama. No, ban zo ba. Dama da Baba Yusuf ya zo ɗauka na shine na ce bari na kira ki. Na ji idan kin gama abin da yake mu biyo mu ɗauke ki. Tab, ai ban gama ba sai yanzu. Muna cikin surgery kika kira. Akwai labari da sai na dawo. Kin san Abba ya ce na jira shi. Eh, ni ma sai bayan na kira ki na tuna. A dawo lafiya. Suka yi sallama, ta kira ummanta ta shaida mata suna tare da abbanta. Sannan suka yi sallama. Badiya da Nadiya ma duka ta kira su, ta ce bata ga kiran ba ne. Ashe Zulaihat ma sun kira. Suna so kawai su je inda suke ne. Da ba su amsa ba suna gama abin da za su yi suka tafi. Sallama suka da cewa sai gobe idan sun haɗu kawai. Zulaihat ma gida ta kira, aka zo aka ɗauke ta, ita kuma Cibada ta zauna jiran mahaifinta. Sai 9 na dare kafin suka nufi gida, ran da cike da murna, yau an saka mata ragama aiki. Sai dai ta gaji likis saboda aika biyu yau suka yi kuma masu wahala. Sai dai bata nuna wa abban da cewa ta gaji ba. Dan tana nuna masa hakan zai ce wata rana za ta yi surgery shida a rana idan ta kama, gara ta ware. Abban ta san baya son rabonta. Suna isa, Abba ya danna horn da motar ya sanarwa mai gadi isowarsu. Cikin hanzari mai gadi ya iso ya buɗe gate, Abba ya shiga da motarsa. Tsayawa yayi bayan mai gadin ya rufe ƙofa ya ba shi hannu suka gaisa. Sannan ya danna cikin harabar gidan. Ma'ajiyar motar ya isa ya ajiye motarsa, sannan su dukan suka fito. Yana gaba Ciwaɗa tana biye da shi riƙe da bag ɗinsa a hannunta. Tata bag ɗin kuma tana bayanta a goye. Da sallama suka shiga falon, babu kowa a ciki. Sai da suka kawo tsakiya, Duk da inda zai sada shi da sashensa, ya amshi jakarsa. Ki ce wa umminki ta shirya mana dinner da sauri, yanzu zan fito insha Allah. To Abba, ta faɗi ta juya da sauri ta fara taka matattakalar. Kai sai ɗakin mahaifiyarta ta nufa da ke hannun dama da zarar an gama haurawa matattakalar. Ƙofar falon umminta a buɗe, ta shiga da sallama. Ummi da ke zaune a falo idanuwanta yana kan TV, tana kallon wani shiri na Larabawa a tashar MBC Drama. Ta jiyo sallamar Cibadu. Juyawa ta tana kallon ɗiyar tata da ta shigo da fara'a kwance akan fuskarta. Barka da hutawa Ummi, ta faɗa cikin harshen Fulatanci. Yauwa Cibadu, an dawo? Eh Ummi, na dawo, tare muka shigo da Abba, ya ce na sanar da ke yanzu zai fito ki shirya masa abinci. To a fito lafiya, ki shiga ki maki wanka kafin ya fito. Zan shirya muku, yayin ki ma yanzu suka dawo, gabaki ɗaya sai ku haɗu ku ci tare. Shigewa cikin ɗaki na ne, ina jin raina daɗi, yau Abba na ya saka min ragama aikin da ya fi ƙarfi na, kuma na yi shi cike da sa'a. Wanka ne na shirya cikin doguwar rigar da tsayin ta bai ƙara samun ƙasa ba. Na saka da sako ƙasa, a falo na samu kusan gabaki ɗaya mutanen gidanmu. Sai Abba da bai fito ba tukunna. Ba tare da na ƙarasa cikin falon ba ne wa Momi sannu, sannan na ƙarasa don taya Ummi na aikin da take yi. Cikin sauri muka ƙarasa kammala dining ɗin, sannan na dawo cikin falo. Wajen da Momi da Baɗi da sauran brothers ɗinmu maza guda huɗu suke zaune, suna jiran Ummi ta gama shirya dining. Dukansu na gaishe su, sannan na juya ga 'yar uwata. Littafin da ke hannunta na amshe ina faɗin. Wai ke ba kya hutawa ne? Ko da yaushe karatu karatu? Amsar littafin da ta yi tana magana. Ba ni kayana tun ban ciyo zero a test ɗin gobe Abba ya zo yana ɓata rai ba. Babu wani ɓata rai da Abba zai yi. Yaushe kika taɓa ganin ya ɓata rai akan baki ci ba? Shi dai kawai baya son wasa ne. Saboda ban taɓa rashin nasarar ba ne shi ya saka ban taɓa ganin ya ɓata ran ba. Amma tabbas zai yi idan ya ji wasa. Abdullah ƙaramin ƙanin wanda hankalinsa yake kan wayarsa tunda muka fara magana bai saka baki ba sai a lokacin. Adda, wallahi ki bata littafin da ta yi karatu tun baki jawo mata surutun Abba ba. Ba kowa ne irin ki ba da zaki ce ta huta ba karatu, ke ko kin yi karatu ko baki ba zaki ci. Dole sai ta yi karatu kafin ta ci. Duka buɗe ta kai masa tana hararsa dan renin hankali. Ai kuma yaya ni wallahi na fi ka ƙoƙari. Eh, ai dama ni ban ce baki da ƙoƙari ba, amma ai dole sai kin yi karatu kafin ki zama mai ƙoƙarin ko? Cikin sauran yayin mu guda uku da ke zaune, babu wanda ya kula mu, kowanne harka gabansa yake. Fitowa Abba ya sanya Abdullahi yin shiru, ya miƙe ya nufi Abba. Barka da dawowa Abba. Abba ya yi murmushi. Yauwa, Kodda, ya kiriniya kuma? Dariya yana mai sosa kai. Abba ma ya murmushi ya ce, ana taɓawa ko? Mummy da ke jiyo su ta ce, babu laifi kam, ana zuba iriniya. Allah ya shirya kawai. Abba ya wuce dining a lokacin da Mummy ke faɗin. Barka da dawowa Abba. Ya amsa yana ƙoƙarin zama. Sauran duka suka yi masa barka ya amsa. Sannan suka taso zuwa dining ga baki ɗayansu. Ni ma ni miƙe zuwa dining. Muka bar Mummy kawai da Bodda zaune a falon. Ummi da ke tsaye tana jiran kowa ya gama zaunawa, ta yi serving ta fara bubbuɗe abincin tana magana. Barka da dawowa dakta, ya aiki? Lafiya alhamdulillah. Yau da yake ce ma ta yi aikin. Ummi bata gane abin da Abba yake nufi ba, shi ya saka bata yi sharhi a kai ba. Cuba Miƙewa Cuba ta yi, ta amshi serving spoon na hannunta. Ta fara da Abba. Ta buɗe food flask za ta zuba mishi. Ummi ta dakatar da ita. Wannan naku ne, ga na dakta a cikin casserole da ke hannun damanki. Amsawa ta juya ta buɗe. Abba ya yi murmushi. Ummi, yanzu likitocin gidan nan fa guda biyu ne. Ya kamata kina yi kina bambancewa. Haba Abba, yaushe ci da ta zama likita? Ai da sauranta. Kai ne dai likitan gidan nan, kai kaɗai muka sani. Brother Cibaɗa wanda take bin sa yi wannan magana. Yau Cibaɗa ta surgery da muka shiga da ita. Gabaki ɗaya na saka mata ragamarsa. Kuma ta yi shi masha Allah cikin hikimar Ubangiji komai ya yi daidai. Ummi ta dube shi. Dakta, yan surgery ka saka wa Aisha? Wannan ba bai dace ba dakta. Ya kamata kana ɓoye wani abu mana, ido zai dawo kanka fa. Za a ce kana da son kanka da yawa. Tunda akwai wanda suka fita amma baka ba su dama ba. To a faɗa mana Ummi. Ni na gaji da zama likitan nan, dan ritaya zan yi. Zaro ido Cibaɗa ta yi da sauri ta ce, Abba, ritaya kuma? Don Allah ka bari. Da zarar kin amshi license ɗinki a hannu, zan yi ritaya Cibaɗo. Abba don Allah, ta faɗa cikin raunananniyar murya. Cibaɗa, sarakuna biyu ba za su yi mulki a masarauta ɗaya a lokaci guda ba. Dole na ja da baya don na ba wa naki taurarin damar haskawa. A lokacin da Allah ya so ɗaukaka ki, ya zama dole a matsayina na uba in ja da baya don taka zami ki haura wa matattakalan nasara. Wannan haƙƙina ne, ya zama dole in sauke shi. Raurautai da idanu tana shirin yin kuka jin kalaman mahaifinta, amma ya dakatar wa hawayenta zubowa da faɗin.
Kul, kul Cibaɗo. Me ya faru da zaki zub da hawaye? Tafiya ba ta tafiya ba tukunna. Ina so ki sani, a duk wata matattakalan nasara akwai ƙalubale. Wannan kuma ba ƙalubale ba ne. Ina sanar da ke ne ki kwana da sanin cewa wata rana ke ce zaki zauna a matsayin da nake. Haɗiye kukanta ta tana sauraron mahaifinta cike da murya mai rauni ta ce, "Amma Abba, wani amfani nake da shi idan babu kai? Babu wani ci gaba da zai tunkare ni ba tare da kai kusa da ni ba." Murmushi yayi. Waɗannan kalaman sun sa na ji ya zama dole na ja da baya Cibaɗo. Ina so ki yarda da kanki, ki san cewa ko da ni ko babu ni, za ki ci nasara tunda kina tare da Ubangiji. Ni ma da shi na dogara na kai matsayin da nake a yanzu. Ke ma ki dogara da shi za ki ga riba haka. Kai kawai Cibaɗo ta gida masa. Jiki duk yayi sanyi. A hankali a hankali ta fara kai abincin bakinta. Duk mutanen wajen suna sauraron su, amma babu wanda ya saka musu baki a magana. Tunda ba wannan ba ne karo na farko. Ko a lokacin da zai saka ta a layin likitanci, nuna ta ba za ta iya ba. Ƙarshe dai dole sai da ta yadda za ta iya bayan ya saka mata yaƙini a zuciyarta. Cikin ‘'ya'yansa maza akwai wanda suka so biyo layinsa, amma shi Cibaɗo kaɗai yi wa jagora ya ɗora ta a layin. Bayan sanya yaƙini a kanta. Hakan ya saka koda suna magana babu mai sanya musu baki, tunda shi ne ya yarda da ita, sun san ya san ta hanyar da zai biya saka ta ta yadda za ta yi. Shi bai taɓa tursasa ta ba, amma Allah dole yake saka mata ƙwarin gwiwa da yaƙini a kanta yadda za ta yi. Kuma ta yadda ɗin da yadda Allah kuma sai a ga ta yi fiye da yadda mahaifin nata ya buƙata. Abba yana gama cin abinci ya miƙe ya ciki, sauran kuma duka suka koma cikin falo, suka zauna aka buɗe hira. Miƙewa Cibaɗo ta yi ta tsame kanta daga cikinsu ta nufi ɗakin abbanta. Ta yi nokin da sallama lokaci guda ya amsa, ya ba ta izinin shigowa. Ganin yana waya ya sanya ta zauna gefe tana jira ya gama. Ga dukkan alamu da mamallaki a asibitin sai yake magana. So da yawa Cibaɗo ta kan yi mamakin irin sabon da suka yi da mahaifinta. Ita dai za ta ce ko so ɗaya ba ta taɓa ganin matar ba, amma kuma shaƙuwarta da mahaifinsu kullum kamar wacce take ƙara daɗuwa. Wani lokaci sai ta ji kamar akwai wani ɓoyayyen lamari tsakanin mahaifinta da wannan matar. Sai dai takan daƙile tunanin a duk lokacin da ya zo mata, ganin babu wani ɓoyayyen lamari da zai iya kasancewa a tsakaninsu, kuma babu wanda ya san shi. Sai dai idan sun shimfiɗe a ma'ajiyarsa da sun ɓoye, ta yadda su kaɗansa suka sani. Wasu lokutan takan ji kamar ta tambayi mahaifiyarta ko ta san wani abu, amma sai ta fasa. Sakamakon ummanta ba ta son tambayar da ba ta da makama. Sun ɗauki lokaci suna magana, Cibaɗo na sauraron maganar su, sai bayan sun kammala ya dube ta. Ina jin ki Cibaɗo, akwai wani abin ne? Zuciyarta ce ta karkata wani waje daban, maimakon ta yi wa mahaifinta tambayar da ta kawo ta, sai ta canza akala da faɗin. Abba, ni kama ce nan da kullum kuke waya da ita, ‘'yar uwarka ce ko? Wace hajiya kuma Cibaɗo? Ta san abbansu ya gane wacce take nufi, kawai ba zai yadda kai tsaye ya gane ba ne, yana so ta faɗaɗa maganarta. Shiru tai don bata san wa za ta ce masa ba, bata san sunanta ba. Ita dai ta san abban sai yana waya da ita kusan kullum, ko sunanta bata sani ba. Abban dare kawai yayi saving nambanta da ƙwangel. Kuma dama shi ta sani ko ‘'ya'yansa bayan sunan yanka kowanne akwai sunan da yake ba su laƙani da shi, wanda yake kiransa da shi. Kowanne suna yana ƙunshe da ma'anarsa. Katse mata tunanin ta yi da faɗin, zan baki amsa amma kafin nan me yasa kika tambaya? Na hau kullum sai kun yi waya da ita Abba, kuma na ga asibitin ta a hannunka yake, ko lokacin da za a gina shi kai ne akan komai. Abba, shaƙuwar tsakaninku ta yi yawa. The closeness is more than a ce kawai sanin da kai ta fannin likitanci. Tana magana Abba yana kallon ta sai da ta ƙare sannan ya ce, Ki me kike tunani game da hakan? Abba, is she your sister? As in cousin sister or something haka? Mahaifiyarki ce ita ɗin. Shine kalmar da ta fito daga bakinsa. Amma kuma razana ta ɗaga idanuwanta ta kalle shi. Ba tare da damu irin kallon da take mishi ba, ya ci gaba da magana. ‘Yar uwata ce, amma ba wacce muka haɗa jini ɗaya ba. Sai dai zuciya da Allah ya haɗa. To Abba, me yasa ka ce mahaifiyata ce? Murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa. To za ki san dalilin son insha Allah, har inda Allah ya kai mu zuwa lokacin. Kanta ya gama ɗaurewa ga baki ɗaya. Amma da kidama ta san haka halin abban ta yake, baya ba da amsar da mutum zai gane kai tsaye. Sai dai ya baka hint ka nemo sauran da kanka. Shi kuma yana yin hakan azuma yana wasu kaifin ƙwaƙwalwa ne. Share zancen ta yi. Amma tana son za ta tambayi Ummina ko akwai abin da ta sani game da su. Abba, please, is it necessary sai ka yi ritaya? Think about it, please. Kai ne fa one best likita da muke da shi. Bana tunanin kaf ƙasar nan akwai kamar ka. Ka yi ritaya a lokacin da mutane suke da buƙatar taimakon ka, kuma babu mai maye gurbin ka. Na san kai ma ka san ni ba zan iya maye gurbin ka ba. Kana faɗa ne kawai, amma ka san ba zai yiwu ba.
Babu kamar ka a yanzu, sai dai ban san ko nan gaba ba. Murmushi yayi, Cibaɗa kenan. Ani ma ban ce a yanzu ba, gaba nake nufi. Kuma yanzu ma sai dai a ce halin yanzu. Maybe nan da wasu watanni za a samu wanda ya kai ni, idan ta yi mahaifi ne. Ta kalle shi da mamaki, tabbas ta san ba ita abban da yake nufi ba. Saboda idan ita ce, ta sanar da watanni babu yanda za a yi ta kai inda yake tunanin za ta kai nan da watanni. Ko da ku tsuntsuwa za ta yi zuwa matakin gaba. Kar ki zurfafa tunani, Cibaɗo, don baki san komai game da hakan ba. Kuma ba na tunanin akwai inda zaki nemo amsar hakan. Bari na baki kaɗan daga ciki saboda na san zaki zurfafa tunani. Wanda nake nufi shine mamallakin asibitin da yake hannuna, Hamfut. Zai dawo nan da watanni. And kowa ya san shi for being the best. If ni ne wanda kuke tunanin kaf ƙasar nan babu kamata a yanzu. A duniya I think kamar sa ba su da yawa. A komai, har inda a harkar likitanci ne, he surpass all others. Bai da na biyu. Dr. Ahmad Kamfut, ta saurin jifo masa tambaya. Murmushi, kin san shi kenan. Bana tunanin akwai wanda yake bin fannin likitancin da bai san shi ba. Amma Abba, shi ba kamar ba ɗan nan ƙasar ba ne. Ta yaya aka yi asibitin sa ya zo hannunka? Kuma dama Hajiya da kuke waya da ita, ba ita ce mamallaki a asibitin ba kenan? Eh, a'a, nata ne ita ma. Amma idan kin zauna kin yi nazari. Tashi ki je ki kwanta, dare yayi. Dare ne rai da idanuwa. Abba, tambaya fa ne maka kuma baka bani amsa ba. Ka ce na je na kwanta. Ka amsa ni please. Na san idan baka bani amsa yau ba, ba za ka bani amsa da ba. Ki tambaye shi da kanki, Cibaɗo. Ai dama ni ban ce zan baki amsa ba ko? Abba, ina zan gan shi bari na tambaye shi? Abba, please. Haɗe yayi. Tashi ki je ki kwanta na ce ko? Miƙewa tai saboda duk sake irin na abban da tana tsoron sa. Barin ma idan ya haɗe gida sama da ta ƙasa, jiki a sabule ta ce, "Mu kwana lafiya, Abba. Allah ya tashe mu lafiya." Ya faɗi, ta amsa da amin, ta fita ta jawo masa ƙofa. A falo ta samu sauran 'yan gidan har da ummin da kowa da ta bari, babu wanda ya tashi. Ɗaya daga cikin brothers ɗinta, Hashim, wanda Abba yake yi wa laƙani da Yaro, ya dube ta. Kun gama magana da Abban kenan? Halin wani sojirin za ku sake yi kuka tattauna akai? Kai ta girgiza masa, a'a, kawai akwai maganar da muka yi da shi ne. Jijjiga kai yayi. Ki fa yanzu na ga alama kina so ki fi kowa kusanci da Abba. Ko shawara ce da ita yake? Kana magana a ce harkar asibiti ce kuma ita tafi kowa sani. Sai a lokacin Mummy ta saka baki. Amma Hashim, ai dama ka san dai Abba ya fi sani amma matan nan nasu ko? Magana ɗaya biyu Cibaɗo ko ɗinsa. Ya ce wai tausayinsa yake ji. Amma Hashim ya yi dariya. Ai Abba ina gada bai haifi ‘'ya'ya mata ba da sai ya cike mata huɗu ko? Ummi ta ƙarasa masa zancensa. Dariya dukkaninsu suka saka. Mummy ta ce, da mun bani wallahi dan tsab zai auri hudun. Amma da Allah ya tashi bashi ma kuma duka matan sai kowa ya bata ɗaya ɗaya. Ina ga da a ce mace ɗaya ta haifa masa ‘ya mace, ai sai dai ɗaya ta kauda idanunta akan lamara. Ni fa kin ga lamarin dakta, idan akan yara mata ne ya daina damuna. Don koda ban haifa ba zan yi haƙuri mai riƙe wacce muka samu. To me ya zafi? Kai dai baka yi addu'a Allah ya baka masu albarka ba? Ummi ta yi magana. Haka ne dadda. Allah ya sa wanda muke da su albarka. Su duka suka amsa da amin. Dogon numfashi Baɗu ta ja, ta ajiye littafin hannunta gefe. Karatun law babu sauƙi. Ni da na sani ma da karatun likitanci kawai ne na hutawa raina. Da mamaki Cibaɗa ke kallanta sai harara take zuba mata. Takaici ya hana ta magana. Wai da ma karatun likitanci ta yi. To aka ce mata likitancin sauƙi garai? Ko tana tunanin law ya fi fannin likitanci wahala. Ina ma ya kama kafa bare ya kai. Tambayar da Cibaɗi ke yi wa kanta kenan. Sun san tsokana Baɗu ke yi shi ya saka ba su kula ta ba, don tabbas Cibaɗi za ta ba ta amsa. Ki ji da guntancin ki da guntun law ɗinki. Hamida, mu fannin mu ba ma taron guntaye. Nan da nan irin Hamida ya ciko don ta tsani wannan zancen guntancin. Ai ta fara masifa. Sai da Hamma Hashim ya taka mata birki. Wai ki Hamida bata girme ki ba ne yake saka mata zance haka? Turo baki tai. Hamma Hashim, girman wata 3 kuma kwana ɗaya ne ai ta girme ki ko? Sai a sassauta. In ƙuni wadda ta hauyi a cikin ranta ta miƙe ta bar wajen. Dama su take da tashi ta shige ɗaki kuma ta samu hanya. Wani saurayi ta yi kwanan nan wanda ya ɗauke mata hankali ga baki ɗaya. Shi ya saka idan ana zaune sai ita ta janye jikinta da koya da shi. Bayan ta san abban san baya son harkar samarin nan. Jiba da kawai ta san halin da take ciki a gidan, kuma ta yi mata magana ta ƙiji, saboda ta san ran abbansa zai ɓaci sosai idan ya ji tana da saurayi. Amma Baɗi bata ji ba, hirarta kawai take hankali kwance. Da alamu ma kullum sake nutsawa a soyayyar yaran take yi. Yanzu ta lura an fara ganewa ne, shi saka ta daina zara jiki daga wajen sai da dalili. Kwanaki maman da ta so ta kama ta tana waya.
Haka ta yi ta faɗa, ranta ya ɓaci sosai. Har mamakin irin ɓacin ran da mominta ta shiga ta yi. Don ko Abu ya kama ta san ba zai nuna wannan ɓacin ran ba. Maganganu momi ta faɗi wanda suka ɗaure mata tunani, ta kasa gane inda zancen ta ya dosa ga baki ɗaya. Har sai da ta bata haƙuri, ta ce mata ita ba da saurayi take waya ba. Ƙarshe har rantse mata ta yi cewa ita ba da saurayi take waya ba, kafin ta yadda. Tun daga wannan lokacin take taka tsantsan. Ko da ta faɗa wa Cibaɗo, ita ma dai ta yi mamakin faɗan da momin ta yi. Amma da ke ita ma abin da ta guda mata kenan tun farko lokacin da ta hana ta, yasa ta sake gargaɗinta. Kawai bata zurfafa tunani akan faɗan momi ba, a zatanta momi ba ta son faɗan Abba ne, shi ya saka ta tara abin tun daga wajenta. Tana miƙewa ta bar wajen, Cibaɗo ta bi bayanta, sashen momi ta nufa. Kai tsaye ta shiga ɗakin Boɗe da ke sashen. Kafin ta fara wayar, ta same ta zaune, zama ta yi bakin gadonta. Wai Boɗe, ba za ki daina wayan nan ba? Ina ji miki tsoron Abba ya san halin da kike ciki. Ba zai sani ba, tunda ke kaɗai kika san ina waya, ke kuma ba sanan masa zaki ba. To wai tsaya ma Cibaɗo, shin idan ba mu yi waya ba, a gida za mu yi ta zama musu kenan, ba za mu yi aure ba? Ni ban sani ba. Amma kin san Abba, ko kin san ko me zai yi akan tsari yake bin sa. Kuma tunda kika ga haka, ta iya yiwuwa akwai wani tanadin da yawa rayuwarmu wanda mu ba mu sani ba. Ai baya abu babu dalili. Har in dai a tafannin aure ne babu wani tanadi fa. Kuma yayi riƙe kayansa, ni ba zan yi auren da babu soyayya a cikinsa ba. Mikiya ci ba ta yi, ganin cewa ba kasafai baɗi ke bari a kare ita a zance ba. Ta amsa sunanta da ɗaliban lo. Ita kowace hanya ta biyo mata tana da hanyar da za ta kauce kuma ta ɓullar da ita. Sai da safe ni kam zan kwanta. Allah ya tashe mu. Baki ce na gaishe shi ba. Kawai Cibaɗa ta ce, ta sa kai ta fice daga ɗakin. Bata koma falo wajen ‘'yan uwanta ba, kai tsaye ɗakinta da ke cikin sashen umminta ta nufa. Ta zauna. Nan maganarta da mahaifinta ta shiga dawo mata. Ta yi tunani iya tunani, amma ta kasa samun mafita. Akwai tambayoyi da yawa da suke cikin ranta, kamar su: menene haɗin wannan hajiyar da babanta? Menene haɗin hajiyar kuma da matashin likita Dr. Ahmad Kamfut? Gabaki ɗaya waɗannan mutanen su waye, kuma menene alaƙarsu da mahaifinta? Gaban ta yi faɗi, tunuwa da ta yi cewa mahaifinta ya ce ita wannan hajiyar mahaifiyarta ce. Me yasa mahaifinta zai kira wannan mata a matsayin mahaifiyarta? Gabaki ɗaya ba ta da amsa wannan tambayar, kuma ba ta da wanda zai amsa mata su sai abbanta. Kuma ba ta tunanin abbanta zai amsa ta, tunda ya fara cewa ta tambayi Dr. Ahmad Kamfut da kanta. To menene haɗinta da wannan matashin likitan da labarin ƙwarewarsa ya zaga ilahirin kafatanin kunnen kowane likita? Menene haɗinta da shi da abbanta zai ce ta tambaye shi da kanta? Tabbas ta san abbanta baya zance a banza, komai ya fito daga bakinsa akwai dalilinsa. Ku biyo ni domin samun amsoshin waɗannan tambayoyin, mu samu su tare da ku. Zainab Bawa. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na uku. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.